Yau za mu tashi babun salatul janazati. An ga gurin? Babu salatul janazati, bayanin sallar jana'iza. To da haka yana da fa'ida mutane a tsaya a saurara, don da yawa ana samun abubuwa da dama dangane da wannan sallar ta jana'izar. Shine idan mutum ya rasu, wanda rayuwarsa ta riga da ta ƙare, Allah subhanahu wata'ala da falalarsa shi yayi ɗan adam kuma ya bashi lokaci, shine a matsayin jarinsa. Wannan jarin nasa shine wanda ran gobe kiyama zai masa hisabi a kansa. Allah yana gaya mana cewar balil insanu ala nafsihi basira. A mutum a kakin kansa shi ma abin karatu ne, ya tsaya ya nazari, ya kalli ina kakansa yake, watakila ya rasu. In yana nan, to ya kalli rayuwar da yake ciki, maybe yana rayuwa watakila sai dai a daga a tayar. To shi ma da yaro ne, shi ma haifarsa ake tun yana jariri, yanzu ya kai ga wannan matakin. Wani karatu ne Allah subhanahu wataala yake jan dan adam a kansa. Sannan kuma ya mutum ya tsaya ya nazari, ya kalli mahaifansa, watakila in suna nan, to ya kalli rayuwar da suke ciki irin tasa ce, to ya gane cewa karatun da suke koyar da shi shine yanayi ne, rayuwar ta riga da ta ja, to shi ma wata rana zai iya tsintar kansa a irin wannan. To ya sani cewa kuma akwai wata dangarma ta rayuwa, ita ce rayuwar da za ta zama to an ƙare wannan rayuwar tamu. Dan dukkaninmu muna da rayuwa nau'i kusan guda uku zuwa huɗu. Akwai rayuwar da muka yi ta, ana ce mata alamul arwahi, wanda babu ɗan adam ɗin da zai iya bada labarin irin wannan rayuwar sai waɗanda Allah ya zaɓa. Sannan bayan mun kammala ta, sai muka zo muka yi rayuwa bayan sulbi wa tara'ir, shine sanda muke rayuwa tsakanin tsatsan iyaye, tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan iyayen da suka haife mu. To ana nan kuma sai a zo a yi rayuwa ta cikin arrahim, shine rayuwar da mutum yake a mahaifiyarsa, wanda sanda ɗan adam yake cikin mahaifiyarsa, a halittun Allah subhanahu wata'ala baya jin a duniya, ko kuma a halittun da Allah yi, baya jin akwai wani guri mai faɗi mai girma fiye da cikin uwar da yake ciki. Sanda kuma ya shigo duniya zai gane karatun ba haka yake ba. To da haka kowace irin rayuwa da irin karatun ɗin da yake cikin ta wanda Allah ya ajiye wa ɗan adam. To ita ma rayuwarka ta duniya, Allah sai ya kasa maka ita kaso uku. Akwai rayuwar da ake ce mata dufuliya, shine daga haihuwarka har zuwa sanda zaka so mallakar hankalinka. To sanda kuma ka so mallakar hankalinka, sai ka koma rayuwa abin da ake ce mata ta samarta. Sanda yaro mutum zai kai munzalin balaga, to zuwa lokacin da mutum zai tsufa, ya shiga kuma rayuwa da ake ce mata shekhokiya, ta tsufantaka. To kowace rayuwa da aka lissafa maka ɗin nan tana da darasi kunsashe da ke ɗauke da shi. Wannan darasin ba kowa ake koya ba, kai ɗin nan da Allah ya ce maka balil insanu ala nafsihi basira. To wannan ka ta ake son ka ɗauko kanka. To bayan an kammala wannan rayuwar gabaki ɗayanta, akwai rayuwa ta gaba. Dan ba yanda mutane suka ɗaukan mutuwa ba irin yanda abin Allah yake nufi ba, ita ma canjin rayuwa ce. Yasa za ka gani Allah ya ajiye mana rayuwar ta mutuwar guda biyu ce. Akwai rayuwar da ɗan adam yake yin ta barzaku, shine can da mutum ya mutu sai a kai shi kabari. Ita ce rayuwar barzaku, rayuwar madatsa. Ka bar duniya baka ƙarasa kiyama ba, baka ƙarasa kiyama ba. To sanda nan wannan rayuwar rayuwa ce wacce take da wani karatu na musamman, sai wanda yake ciki zai gane, sai wanda Allah ya buɗe wasu ke gani. Sannan sai kuma rayuwa ta gaba, ita ce rayuwar da zaka je ka tsince ta bayan an yi tashin kiyama. To ita ce ake ce mata yawmul akhir, daga ita babu wata rana. To ana gama wannan rayuwar, to da za kuma a zo a yi rayuwar da babu canji a cikinta, wanda in ma ya zamanto aljanna ce, wannan muke fata Allah ya sa dukkan mu dace. Sannan sai kuma rayuwa ta biyunsa wanda ita ce mummuna, in ma ya zamanto wuta. Amma ita wuta tana zuwa da nau'i biyu. Nau'i biyu da take zuwa ita, ana shiga akwai wanda suke fita daga cikinta, amma aljanna duk wanda ya shiga baya fita. Sai dai mataki mataki ce, gwargwadon binka ga Allah a nan, gwargwadon girman matsayinka a gurin Allah da kuma girman muhallin da Allah zai baka a aljanna. An fahimta? To sanda dan adam ya rasu, Allah subhanahu wataala yana gaya mana thumma amatahu fa aqbara. Sannan sai Allah ya ɗauki ran bawansa, sannan sai ya saka aka yi masa kaburu, ma'ana aka yi masa kabari. Nan sai ce mana fa aqbara, sai aka yi, ba shi dan adam din ne zai yi wa kansa da kansa kabari ba, saboda ai fi'ilin aqbara asalin fi'ilin fulasi ne, uku ne, harfa uku ne qabara, qafun, ba'un, ra'un, su ne qabara asalinsa. Sai aka yi masa ziyada da alif, To shi kuma aka yi masa ziyada da alifin, yana ba da ma'ana wata daban. Aka ce kabara, ya haka kabari da kansa. Amma aka ce akbara, a'a, ya sa wani ya haka kabari. Yasa Allah sai ke ce thumma amata, shi Allah sai ya ɗauki ran bawansa, fa akbara, sai ya sa su kuma wani izo ya haƙa masa kabari ya sa shi a ciki. An gane? To wannan, to in mutum ya nasu, to shi da za mu ji menene wajibin rayayyu wanda za su aiwatar wa wannan mamaci daga sanda ɗan adam ya rasu. Abin da yake wajibi akan waɗanda suke kansa bayan an yi masa talƙini na kalmar shahada, Allah ya sa ya faɗe ta, shikenan sai a ja baki a shiru. In ya zama to ita ce ƙarshen kalamunsa, sai annabi ya ce da mu: "Man kana akiru kalamu la ilaha illallah dakhala janna." Annabi ya ce duk wanda ya kasance ƙarshen zancensa la ilaha illallah ne, ya shiga aljanna wannan mutumin kai tsaye. Shikenan, ana mutuwa, abin da yake wajibi ga rayayye na wannan mamaci shine a yi masa talyinul mafasil. Talyinul mafasil shine a samu gaɓoɓinsa dukkaninsu a lausasa su, shine a kama shi a miƙar da hesan ɓal. Bayan an miƙar da hesan ɓal, a kama hannunsa na dama a ɗaga gwiwar hannun haka, a lankwasa, a miƙar, a ɗaga, a yi sau uku ko sau biyu. Sannan sai a kuma ɗaga hannun, zira'in duka hannun, a mai da shi haka zuwa kwiɓarsa, a yi sau biyu haka, ɓangaren dama, ɓangaren hagu. Ƙafarsa da ya take miƙe, a lankwasa ta, a gyara, sai an yi mata ita ma sau uku ta hagu haka. To ana kammala, sai a zo a ɗauke shi, sai a ɗaga shi, a ɗora shi ko akan gado ko kuma a samu wani guri wanda yake mai tsarki. Sannan sai a sanya shi a kai, sai a miƙar da shi samɓal, a shimfiɗa, a lulluɓa masa mayafi, a rufe fuskarsa. Akwai wanda idan ya rasu idansa yana buɗewa, to ba gigicewa za a yi ba, nutsuwa ake son a yi. Shi wanda yake gurin sai ya ɗauki hannunsa na dama, sai ya ɗora a goshin wannan mamaci, sai ya ce bismillahi wa ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya janyo fuskarsa, sai ya rufe idan. Shikenan idan zai rufe. To shikenan sai ya lulluɓe da tamfal ko kuma mayafi mai tsarki, a ɗora shi a guri mai ɗan tudu. To a lokacin abin da yake buƙata, a je a nemo kayan da yake buƙata. Na farko an samu wuta, gawarshin wuta, a kawo turaren wuta a zuba, saboda lokaci ne da mala'iku suke zuwa, ana buƙatar gurin ya dinga tashin ƙanshi. Idan ba a samu wannan ba, so a samu turare mai ƙanshi a faffesa, ko kuma turare haka na ruwa a zuzzuba, a zuzzuba gurin da ya zama yana tashin ƙanshi. Sannan sai a je a nemi ruwa mai tsarki, mai tsarkakewa, a samu a ɗan ɗora akan murhu ya ɗan yi ɗumi haka. Bayan an samu wannan, sai a je a nemo waɗanda za su yi wanka. Idan ɗa namiji ne, sai a kirawo ɗan uwansa maza wanda ake da yaƙini wannan mutumin da zai masa wanka akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Ubangiji, saboda ana son wanda zai maka wanka kana da yaƙinin akwai tsakaninsa da Allah akwai kyakkyawar alaƙa, wanda in ya zo ce bismillahi, yana ɗauke wannan mayafin ta fuskar ka, yana dafa ka, to albarka za ta hau jikinka. Kai ma kanka in ma akwai wani abu tsakaninka da Ubangiji, an janye, mai albarka kai masa ke wannan fa'alu din. To shikenan, ana zuwa za a samu shi wannan mamaci, sannan sai a samar da mutum biyu, ɗaya na yin wanka, ɗaya na zuba masa, yana daddafa masa. Idan mutum biyu ba su samu ba, a samu mutum uku sai su yi kamar shi yadda aka yi wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga an samu Fadlu da Quthumu da su Sayyidina Ali, su suka zo suka ga kuma Abbasu, su suka haɗu suka yi masa wannan wanka din. An gane? To sannan idan aka yi haka, sai a zo bayan an kammala wankan, sai a zo a saka shi a cikin likafani. A gurguje, bayan an saka shi a cikin likafani, shikenan sai a ɗauko shi a sa shi a cikin makara. Sai kenan sai kuma a ɗauke shi, irin abin da mutanen mu suke yi, wai sai a ce to a zo a ajiye shi, ina yau ina matan shi idan yana da aure, ina iyayen shi idan kaza. Duk wannan wani abu ne na al'ada, amma ba shari'a ce ta ce ai. Abin da ake buƙata ko wa'annan dangin sa, ku dage da ambaton Allah kawai, ku dage da ambaton Allah, ku ta nema masa gafara. Annabi ya ce muna, yana cewa da mu: "Istaghfiru li akikum fa innahu al'ana yus'alu." Ku ta nema masa gafara, Allah ka gafarta masa, Allah ka gafarta. In ma ta kama ayoyin Alqur'ani ne ta karantawa a gidan, ta karantawa. Wasu suna cewa ba za ka karanta, a'a, annabi ya ce a karanta. Yana da kyau karantawa mamaci Alqur'ani, yana da kyau a karanta. Idan mutum yana ganin babu kyau, zai samu littafin da Ibn Qayyim al-Jawzi ya rubuta, Kitabur Ruhu, zaka ji fa'idar sama, fa'idojin karantawa mamaci Alqur'ani, musamman suratu Yasin Da surorin haka dai zaka dinga gani yana kawo maka. Akwai wanda yake karanta suratul Yasin, akwai wanda yake kaza. In ka karanta littafin nan na Kitabun Ruhu na Ibn Qayyim al-Jawziya, za ka karatu mai yawan gaske. Don haka yana da fa'idar ƙwarai da gaske a karanta wa mamaci Alqur'ani. To bayan an yi wannan, sannan sai kuma a zo a kai shi zuwa ga wanda zai masa sallah. Shi ma ana son idan mutum kafin ya rasu ya nema kansa waye zai masa jana'iz, zai masa sallah, wanda in ya zo ce Allahu akbar a sallar jana'izanka, yana fara yi wa Allah kirari. Duk abin da Allah ya faɗa, Allah zai masa, zai bashi amsa. Inda ya zo ce Allahumma innahu abduka, Ubangiji ce na sani, wa ibn abdika, dan bawan ka ce na sani, wa ibn amatika, kada kaza kaza kaza, to Ubangiji ka gafarta masa. Allah zai ce na yi, na yi, duk abin da ya roƙa ya ce na yi. To kai fatan wanda zai kasance mai maka sallah, to irin wannan zaka ce shi zai maka sallah. Amma mu kuma da yake mutanen mu yanzu ana cikin fagauniyar rayuwa, kawai kowa ma ya zo kawai kawai ya zo a yi maka sallah, shikenan, Allah ya ji kan rai. To yanzu za mu yi sallah, ba za mu yi magana akan sallar jana'iza din. Sai ce wa salatu janazati fardun alal kifayati. Ita sallar jana'iza farilla ce ta kifaya, ma'ana wasu sun ɗauke wasu. Wa arkanuha arba'atun, rukunanta guda huɗu ne. Farko, anniyatu, niyya, wa arba'u takbirati, da kabbarbari guda huɗu, wa du'a'u bainahunna, da yin addu'a tsakanin wannan kabbarbarin guda huɗu. In aka yi kabbara ta farko ayi addu'a, aka yi ta biyu ayi addu'a. Ta farko ayi wa Allah kirari, ta biyu ayi wa Annabi salati, ta uku kuma ayi roƙa wa mamaci gafara da rahama a gurin Allah, ta huɗu kuma in an yi ta a roƙa al'umma baki ɗaya. Shi ke na sani sai a sallama. Wassalamu, da yin sallama. Wa yad'u bima tayassara, mutum zai yi addu'a da abin da ya sawwaka na addu'anka. Duk abin da kake ganin ya sawwaka wanda zaka iya, to shikenan sai ka yi. Wastahsana Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani, sai ce Ibnu Abi Zaidin ya kyautata addu'a. Shine Ibnu Abu Zaid al-Qayrawani mai littafin Risala. Sai fi risalati, cikin littafin Risala wanda muka fi saninsa da suna Samarud Dani. To addu'an da ya kawo, an ya kula, shine mai yin sallar jana'izan zai ce: Alhamdulillahi alladhi amata wa ahya. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kashe kuma ya raya. Walhamdulillahi alladhi yuhyi al-mauta. Godiya ta tabbata ga wanda, ko kuma ga Allah wanda yake rayar da mamata. Lahul azmatu, girma na gare shi, wal kibriya, da jin girman kai nasa ne. Wal mulku, haka shi ma mulki a gare shi yake. Wal qudratu, haka kuma iko a gare shi yake. Was sana'u, da yabo, dukkaninsu ga Allah yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, shi Allah mai iko ne akan dukkan komai. To nan gurin sai mutum ya ce Allahu akbar. Ta biyu sai ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum majidun. To sai mutum ya ce Allahu akbar. Sai mutum ya ce Allahumma innahu abduka wa bunu abdika, ma'ana sai fassara nan gurin: ya Ubangiji, lalle shi fa bawanka ne shi wannan mamacin, wa bunu abdika, sannan kuma dan bawanka, wa bunu amatika, sannan dan baiwarka. Anta khalaqatahu, kai ne nan ka halicce shi, wa razaqatahu, kuma ka azurta da rayuwa yayi ta, wa anta amattahu, kuma kai ne ka ɗauki ransa, wa anta tuhyihi, kuma kai ne zaka rayar da shi ya Allah. Anta a'lam bi sirrihi wa alaniyatihi, Allah kai ne ka fi sanin sirrinsa kuma kai ne ka fi sanin filinsa. Ji'inaka shufa'a lahu, mun zo gare ka Allah, muna nema masa ceto. Fa shafi'ina fihi, mu ma ka cece mu a cikinsa. Allahumma, ya Ubangiji, inna nastajiru bi habli jiwarika, lalle mu muna neman kusanci da igiyan Kusantakarka lahu gare shi, innaka zu wafa'in wa dhimmatin, domin kai ma'abocin cikawa ne, sannan kuma abocin alfarma ne Allah. Allahumma, ya Ubangiji, qihi min fitnatil qabr, ka kare shi daga fitinar kabari, wa min azabi jahannam, kuma ka kare shi daga azabar jahannama. Allahumma ighfir lahu, ko kuma Allahumma ghfir lahu, ya Ubangiji ka gafarta masa, warhamhu, kai masa rahama, wa'fu anhu, kai masa afwa, ma'ana ka ɗauke kai daga kan abin da ya aikata, wa afihi, Allah ka bashi lafiya, wa akrim nuzulahu, ka girmama masaukinsa, wa wasi' madkhalahu, ya Allah ka yalwata gurin da zai shiga, wa ghasilhu bima'in wa thaljin, Ubangiji ka wanke shi da ruwa da kankara, wa baradin, da sanyi, wa naqihi min adh-dhunubi, Allah ka tsaftace shi daga zunubai, wal khadaya, da kurakurai da ya aikata, kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake tsaftace farar riga daga datti, ta zamanto fes tamkar ma babu abin da taɓa ta. To Allah kai masa haka. Wa abdulhu daran khairan min dari, ka musanya masa gida mafi alkhairi fiye da gidansa, wa ahlan khairan min ahli, ka musanya masa ahali mafi alkhairi fiye da ahalin da ya bari, wa zawjan khairan min zawjihi, ka musanya masa mata mafi alkhairi fiye da matarsa. Allahumma, ya Ubangiji, in kana muhsinan, idan ya kasance mai kyawawan ayyuka ne, ma'ana mai kyautatawa ne, fazid fi ihsanihi, ka ƙara a cikin kyawawan ayyukansa Allah. Wa in kana musi'an, Allah idan ya kasance mai munanan ayyuka ne, fatajawaz an sayyi'ati, Ubangiji kai masa rangwame ga munanan ayyukan nan nasa. Allahumma, ya Ubangiji, innahu qad nazala bika, lallai shi fa haƙiƙa ya sauka gare ka, wa anta khairu manzulun bihi, ya Allah kuma kai ne mafi alkhairin mai bahi masauki, faqirun ila rahmatika, ya Allah mai tsananin buƙatuwa ne zuwa ga rahamarka, wa anta ghaniyun an azabihi, kai kuma Allah mawadaci ne ga barin azabtar da shi. In ka wadata a ce sai kai masa azaba, Allah ka wadatu. Allahumma thabbit inda mas'alati mantiqahu, ya Ubangiji ka tabbatar da furucinsa a yayin tambayar kabari, wala tabtilihi fi qabrihi, Allah kada ka jarraba shi a cikin kabarinsa, bima la daqata lahu, da abin da bahi da iko bihi da shi, wa alhiqihu bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, Ubangiji ka riskar da shi da annabinsa, shine mai wannan suna mai albarka Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allahumma, ya Ubangiji, la tahrimna ajrahu, kada ka haramta mana ladansa, wala taftinna ba'dahu, kuma kada ka jarabce mu bayan da sozan, kada ka jarabce shi, kada ka jarabce mu kai. To nan gurin sai ka ce Allahu akbar. Sai ce taqulu zalika bi ithri kulli takbiratin, zaka faɗa ka a gurbin kowace kabbara. Wa taqulu ba'da rabi'a, bayan kayi ta huɗu sai ka ce Allahumma ghafir li hayyina, ya Ubangiji kai gafara ga rayayyunmu, wa mayyitina, kai gafara ga mamatanmu, wa hadirina, da wanda suke tare da mu a nan, Allah ka gafarta mana, wa ga'ibina, da waɗanda ba sa tare da mu, Allah suna can wani gurin, Allah ka gafarta musu, wa sagirina, da ƙananan yaran mu, Allah ka musu gafara, wa kabirina, da manyan mu, Allah ka gafarta musu, wa zakarina, da mazajen mu, Allah ka musu gafara, wa unfana, da matayen mu su ma Allah ka musu gafara. Innaka ta'lamu mutaqallabana, Allah kai kake kana sane da gurin daudala mu je mu ɗau, Allah kana sane da wannan madaudalar tamu, wa mathwana, da gurin makoman mu, idan mun je mun gama yawace yawace mun je, wani yayi kudu, wani yayi gabas, wani yayi arewa, an je an nemo abinci, kowa zai tafi gidansa. To Allah ka san komai namu. To faghfir waghfir lana, Allah kai gafara a gare mu, wal walidina, da iyayenmu, wali man sabaqana bil imani, da wanda suka gabace mu da yin imani. Gafara wace iri? Sai ce magfaratan, magfiratan azman, gafara yanke ba neman hujja.
Kai yanke kawai. Walil muslimina wal muslimati, da musulmai maza da musulmai mata. Wal mu'minina wal mu'minat, da mu'mine maza da mu'mine mata. Al ahya'i minhum wal amwat, rayayyu daga cikin su da matattu. Allahumma, ya Ubangiji, man ahayaytahu minna, duk wanda ka rayar da shi daga cikin mu bai mutu ba, fa ahyihi alal iman, Ubangiji ka rayar da shi a bisa imani. Wa man tawaffaitahu, duk kuma wanda zaka ɗauki ransa daga cikin mu ya Allah, fa tawaffahu alal islami, ka ɗauki ransa yana kan musulunci. Wa as'idna bi liqa'ika, ya Ubangiji ka jiyar da mu daɗin haɗuwa da kai. Wa tayyibna lil maut, kuma ka daɗaɗa mana mutuwa mu ji daɗin ta Allah. Wa tayyibuhu lana, ita ma mutuwan ka daɗaɗa ta a gare mu. To shi kuma wannan mamaci, waj'al fihi rahatana, Allah ka sanya shi, Allah ka sanya hutunmu a hutunsa ko kuma hutunmu a cikinsa. Allah ka sanya zama to shi ne nan ya huta da mu, bai mu muka huta da shi ba. Wa masarratana, da farin cikin mu, ya zama to yayi farin ciki da rabuwa da mu. Thumma tusallimu, sannan a nan gurin sai ka ce assalamu alaikum, shikenan an gama sallama, an gama sallar jana'iza. Yanzu idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu zo mu ci gaba da addu'an ko kuma yin sallar jana'iza dangane da ya mace, insha Allah ta'ala. Alhamdulillah, ban sani ba ko da akwai masu tambaya. Na'am. Na'am.
Ni ban Maulanmu Shehu Abago.
Na'am.
Maulanmu Shehu Abago.
Na'am.
Ya ce idan za ka je ziyara wurin shehin, ka dinga cewa assalamu alaika rasulullah.
Na'am. Na'am. Eh mana, ai ana dama haka, ai mu muna ba ai ana da sirrin ziyara, kullum sai an yi ta. Eh. Na'am.
Cikin karatun yanzu wanda aka wakilta wannan duk sai ya rasu ko zai iya shi?
Wanne?
Wannan da ya karanta.
Idan mutum, ai an fi son mutum ya karanta wannan.
Wannan da
Eh, wannan da aka rubuta ba, idan mutum ba zai iya ba shikenan sai wacce ke ganin zai iya.
Ya yabon da zuwa Ubangiji.
In yi wa Allah yabo, ya salati ga ma'aiki, ko iya Allahumma ghafirhu warhamhu ba'dahu ya arhamar rahim ya rabbal alamin, tai ya tai ana kuma kabbara ta hudun nan kuma sai kuma roƙa al'umma musulmi baki da. Eh.
Na ce za ka iya yin Allahumma ighfir li hayyina.
Yi mana Allahumma, eh, ai ita ce ma ya kawo mana. Eh.
Malam, tambaya ba.
Na'am.
Kowa ne zai karanta wannan ko kuma ko iyali ma ne?
Kowa ne zai karanta, kowa ne zai karanta. Ai ba iya liman ba ne ba, wannan duka ne.
Na baya da
Ai duk wanda ya hau kan wannan sahun, to wannan addu'a ake son kowa yi. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Yasa ake son ai idan mutum kafin ya rasu ya yi wa kansa wasicin wanda zai masa sallah, zai masa sallah. Idan na rasu, wane ne zai mun sallar jana'iza? Amma ana son ka ce ka ambaci wanda kake da yaƙinin yana da alaƙa mai kyau tsakaninsa da Allah, saboda akwai mutanen da suke da alfarma a gurin Allah. Wallahi akwai wanda mutum ko mutum ya lalace, in dai ya zo tsaya akan gawarsa, to wannan mutumin an gyara shi. Ai akwai sunnoni da yawa wanda mutane da yawa suke barin su. Yana ɗaya daga cikin sunnar da aka batta a yanzu ba a yi, shine idan mutum ya rasu a shiga kabarinsa a kwanta. Ai annabi yakan yi ko? Eh, kaga sanda sai da Fatima mahaifiyar Sayyidina Aliyu ta rasu, ai kaga abin da ya mata kenan. Ya shiga cikin kabarinta ya jima, alayhi salatu wasallam, sai ya fito. Shine yake shaida masa, ai wannan tambayar kabarin ma ita ba za mu yi mata ba. Shugaba ya shiga, ai an gama. Nana Khadija ba kaga wai shi ma haka yi mata. Eh, ya yi mata wannan abu. Sallallahu alaihi wasallam. Yana da fa'ida kware da gaske. Na'am. Shikenan? Alhamdulillah. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما نافعا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.